Assalamu alaikum. ‘Ya'yan uwana mata, ga saƙona iya ku kaɗai mata zalla da ku nake. Ɓangaren gyaran jikinmu, kamar in ce gyaran gabanmu saboda jin daɗin mazajenmu, haɗe jikinmu da samun wani sinadari wanda zai ba da jin daɗi tsakanin mace da miji. Shine sai na zo muku da wani abu. Na san dai kun san bagaruwa. Bagaruwa, kowace mace dan aka ce mata bagaruwa ta santa, musamman wadda ta taɓa haihuwa, tun da kila za ta iya yiwa ta taɓa amfani da irinta. To bagaruwa tana haɗe mace ne idan ta haihu. To ko ma bata haihu ba, idan mace tana so ta dawo zanzan tamkar kamar budurwa, za ta iya amfani da bagaruwa. Musamman idan ta samu bagaruwanta mai kyau, sai ta wanke ta, domin dole in aka kawo bagaruwa za a ganta da wannan farfarin na jikinta, tun da aka ɗebo ta daga inda take a haka take. In kika ɗan wawwanke ta, kika ɗan wannan ɗinta, kika wanke ta, sai ki samu ruwan zafi, sai ki zuba ta a ciki. In kika sa ta a cikin ruwan zafi, kika ɗora ta, kika dafa ta, ruwan ya dahu, sai ki ganta idan har ta dahu, za ki ganta jikinta ya saki kamar ta in ta dahu, za ki ga alamun dai ta dahu. Da kanki za ki gane eh lallai wannan abar ta dahu. Sai ki kwashe, ki tace ruwan, saboda za ki ga ɗan diddigi a ciki haka. In kika tace, saboda kar ki sa wa gaban ki, ko ba haka ba? In kika tashi kika tace, sai ki zuba a cikin buta abin da kike kama ruwa da shi. In kika zuba a ciki, sai ki je ki ringa amfani da shi kina kama ruwa. Za ki iya samun flask naki na irin zuba wa'annan abubuwan, saboda idan kika tashi za ki shiga ban ɗaki, sai ki ɗauko shi ki zuba, ki amfani da shi. Idan kika amfani da shi, tunda kafin a ce kin sake zuwa kin je kin yi amfani da wannan din da cikin butar, zai iya hucewa. To na san kun gane wannan. To kuma wannan shine na san kamar ba kowace mace ce ta san wannan abun ba. Wannan abun yana da matuƙar mahimmanci. Sunan ta ɗaɗɗoya. Ba kowace mace ce ta san ɗaɗɗoya ba. To ɗaɗɗoya tana gyara mace. Duk macen da take son ta ji ta mijinta yana ihu yana nishi a kanta saboda daɗi, to idan ta samu wannan, to ta samu kwanciyar hankali tsakaninta da miji. Wannan da kuke ganin ta ɗaɗɗoya ce. Idan kika same ta kika shanya ta, ba wai a cikin rana zaki shanya ta ba, domin rana tana kashe sinadarin jin daɗin. A cikin inuwa zaki sa ta, ki banza da ita, ki baza ta. Idan ta sha iska kaɗan, zan baku daga ciki, domin idan kuna so sai kun nemo mu. Za ku iya neman mu ta email ɗin da kuka same mu, sai mu muku cikakken bayani. Wannan ɗin ita ce ta farko, ba wai ita kaɗai ce ake amfani da ita ba, akwai sauran haɗe-haɗe wanda ake amfani da su. Ina so in baku wannan ne ku fara amfani, ku gwada ku gani, ku ga yanayin yadda yake da kyau. Idan aka baza shi ya sha iska, kamar kin san mijinki zai kusance ki da daddare, in kin tabbatar ya riga ya bushe kenan, za ki dan ebo daga ciki, ki dan mummurza. Idan kika murje, za ki ga ya dan yi gari. To wannan garin in kika tashi za ki samu garwashinki. Ba fa in kika samu garwashinki, sai ki zuba, sai ki cire abin da yake jikinki, ki dan samu ki dan tsugunna a kai, wannan hayakin ya ringa shiga ƙofar gabanki. Idan yana shiga wannan ƙofar gaban naki, ki yi turaren, hayakin ya ratsa jikinki sosai. Idan kika yi, zaki bani labari.